تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا. الله أعلم بما في أنفسهم. إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم، إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare, kuma cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 25 ga wannan wata mai albarka. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 4 ga wata na 4, miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Muna cikin Suratu Hudu. Ɗazu tafsiri na marece mun tsaya daidai kan aya ta 37. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wahayi ga Annabi Nuhu, yana karantar da shi cewa wannan al'umma wanda ya tsawon shekaru yana tunatar da su, yana tsoratar da su, kai, Allah ya ce, "Lan yu'mina min qaumika." Daga yanzu nan ba wanda zai yi imani cikin al'ummarka, cikin mutanenka, illa man qad aman, face wanda ya riga ya yi da imani. Baki wanda kaga sun yi imanin nan, wanda adadinsu kamar da wani wuri Allah ya ce, "Wa ma amana ma'ahu illa qalil." Ba su yi imani ba da Annabi Nuhu, ba su yi imani tare da shi ba. Allah ce sai ‘yan kaɗan ne. ‘Yan kaɗan ne, wasu sun kawo 80, wasu sun ce 40, wasu sun kawo ƙasan 40. To magana da na ga maluma sun yi tsaya akan ta na cewa mutum 40. Kariba shekara 1000 ba shekara 50. Shekara 1000 ba shekara 50. Amma adadin mutum 40 da sun kai imani. Shi ne sai Allah karantar da Annabi Nuhu, "Lan yu'mina min qaumika illa man qad aman." Ba za su yi imani ba daga cikin mutanen sai wanda sun riga sun kai imani. Don haka, fala tabta'is bima kanu yaf'aluna. Kar ka damu da duk abin da suke na kahirci. Kar ka damu da duk abin da suke ma na izgili, suna ta'annuti, ka bar su. Lokacin halaka su yayi. Lokacin halaka su yayi. To shine sai Allah ya wahayi ga Annabi Nuhu na cewa yanzu ya taya sassaka jirgi. Wannan jirgin da za a sassaƙawa shine wanda zai kwashe mutanen da sun kai imani da dukkanin halittu, sai daga baya su a halakar da su. To shine ayar da za mu tashi a kai. Allah ya ce, "Wasna'il fulka."
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
To sai Allah ya wahayi ga Annabi Nuhu, ya yi umarni ga Annabi Nuhu. Shine Allah ya ce, "Wasna'il fulka." Ya kai Nuhu alaihi salam, ka sassaka jirgi, jirgi na ruwa, kwale-kwale, wanda zai iya taka ruwa shi huce. Allah ya ce, "Bi a'yunina," da kulawanmu, muna gani duk yadda za ka yi ka ƙera shi. Allah ce da ganinmu ne, ma'ana muna gani yadda za ka yi shi. Wa wahayina, kuma da wahayi daga gare mu, ma'ana da umarninmu. An ce mala'ika Jibril sai zo ya karantar da shi cewa ka ji abin da Ubangijinka ya ce. Ubangijinka ya ce ka sassaƙa jirgi, ka sassaƙa jirgi. An ka kama duk abubuwan da yake da buƙata na shi jirgin, kuma ya sassaƙa shi da hannunsa, tunda Allah ya ce muna dibi, muna maka wahayi, duk inda ya dace mu ce yanke can, buge can, sa kaza can, haka za mu mata abin nan za mu taimaka sai ka ƙare jirgin. Shine bi wahayi, abin nan bi a'yunina wa wahayina, da ganinmu kuma da wahayinmu. Kun san duk abin da Allah ya ce ka yi bai da wuya, Allah shi zai hore maka. A yanzu ko duniya ce mutumin da ya zo yana koyan aiki, yana koyan aiki wajen mai aiki hannu, iya tarar da mutum mai natsuwa, mai daɗin aiki, wanda zai bayar da lokaci ne ga wanda zai koya ma, Ba wuya ka iya, ko ba ka ba? E kaza nan kaza za ka yi, nan kaza za ka yi, nan kaza za ka yi, ɗan lokaci kaɗan sai ka iya. To balantana wannan Allah ne zai ce mishi, kuma Allah shi ne zai hore mai na shi. Ai shi ya komi sauƙi, ko ba haka ba? To shine kan makalla Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya ce wasna'il fulka, ka sassaka wannan jirgin, bi a'yunina, da kulawanmu, wa wahayina, da wahayi daga gare mu. Allah ya ce idan lokaci yayi wanda za a cewa ka sanya cikin jirgi a tseratar da su, in lokaci yayi, Allah ya ce to ka sani, wala tukhatibni fil ladina zalamu, kar ka yi mini zance, kar ka yi mini magana na wanda suke azzalumai. To wanda suke azzalumai, wasu malama sun ta bayanai na cewa ɗa ne Kan'ana yana ciki, matar shi Wa'ila tana ciki, matar shi cewa amma ba ta imani ba, ɗan shi ne bai imani da shi. To su ne Allah ce kar ka min zance a kansu. Wasu ce a duk wani lalan mutum, ko da akwai kusanci, kar ka cewa ne ya kamata a tai da shi. Duk wanda yake azzalumi, Allah ce kar ka min zance a kansa. Allah ya ce innahum mughraquna, za a nutsar da su cikin ruwa. Duk wanda ba musulmi ba, duk wanda ba mu yi mutumin kirki ba, to ba za a sai a cikin jirgin ba. Bakin masu imani ne kawai za a sai a cikin jirgin. Duk ragowar su suna waje, kuma taguwar ruwa za ta halakar da su, ruwa za su ambaliya da su, su halakar da su. To ga Annabi Nuhu yana saka jirgin, sai Allah ya ce:
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم، فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Allah ya ce wa yasna'ul fulka, Annabi Nuhu alaihi salam gashi yana ta sassaka jirgin yanda Allah ya mai umarni. An zube katakin ne, an zube kusoshi, an zube duk wani abin da ake yanki katako da saroshi. Gashi yana ta aiki. To shi da Allah ya ce wa yasna'ul fulka, yana ta kera wannan jirgin. Allah ya ce kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, ta duk lokacin da mayya mayya daga cikin mutanensa sun ka biyo, sun ka tarar da shi yana wannan aiki, sakhiru minhu, sai su yi izgili gare shi, sai su yi mai izgili. Duk magana wadda kasanta izgili da ya su yi mishi. A'a, sannu Nuhu, ko daman kai mai aiki hannu ne kai, amma mun ji daɗi. Haba, yanzu wani kai kayi aiki duka ɓata lokacinka ga banza, eh, ga aikin da ya kamata ka yi a ƙaru da kai, amma sai ka riƙe abin da ba shi ba. Har ashe ƙwararre kake, a kaza kaza sun ka kama duk dai wata magana ta izgili. Allah ta sakhiru minhu, duk dai magana war kasan ta izgili ce za a yi mutum, to Allah ya sai mishi sakhiru minhu. Eh, inda haka ne kake ai da ka huta, ka hutar. Eh, ai sai mu kawo ai mana kaza, kuma sai mu ka a kera mana kaza, tunda ashe ka kware mu aiki. Irin da izgilin mutane dai. To sai Annabi Nuhu ya ce musu, qala, ya ce musu, in taskharu minna, in ku izgili gare mu nan duniya, kuna ta yi abin da ko ga dama, kuna ta faɗi gare mu, kuna ta gaya mana magunguna nan duniya ne, amma ku sani fa inna naskharu minkum kama taskharun, kuma za mu rama irin da kuke muna, za mu rama alƙiyama. Wal yawmal ladhina amanu min al-kuffari yadhakuna, alƙiyama kenan. Duk izgilin da an ka tai musu nan duniya masu imani, to alƙiyama Allah zai ba su dama su rama. Eh, shi yasa duk yanda kun ga ana muku izgili cikin wannan ta addini, ayi hankuri. Ku diba annabin Allah ne, Annabi Nuhu, Sheikhul Anbiya, Abul Bashar Thani, ku diba abin da ya faru gare shi. Duk ba su diba ma tsufan shi ba, duk ba su diba ma da'awar shi ba, matsayin shi, daraja ta, amma kaga izgili suke mishi. Kuma ɗazu mu muku bayani iri yanda maluma sun kai bayani, irin su Imamul Baghawi cikin tafsiri Imamul Baghawi, wasu sun ce tun shekarun abin nan Kake a bashi manzanci har bayan an halakar da al'umma wannan za mu gani. Kaga wasu sun ce kusan shekara 1400 gare shi, 1400. Wasu na sun ce a 1050, saboda kake a bashi manzanci shekara 40 gare shi. Shekaru wa'azi kawai shekara 50,000. Bayan an harkar da mutane wannan za mu gani, ya rayu shekara 60 ko da Allah ya karɓi rayuwarsa. Kaga idan ka game sai ga 1050. To wasu sun kawo sama ga haka, wanda sun ce kake a bashi manzanci shekara 250 gare shi, saboda wancan zamani Allah na ba mutane shekaru da yawa. Kake a bashi manzanci shekara 250 gare. To yana manzon Allah mun gani Allah ya ce shekara 50,000, Allah da kanshi ya ce 50,000. To sun ce kuma da an halakar da waɗanga mutane wanda sun kai izgili, ya ci gaba da rayuwa tare da waɗanga masu imani sai da ya shekara 250 har yau. In ka haɗa ka sai su baka 1400 ka gani. To duk wannan shekarun nashi ba su diba musu ba, izgili suke musu. To yanzu nan kana ya matashi ka riƙe addini da ai ma izgili ai ba komai ba ne, ko ba haka ba? Na magabatan kama gashi ai musu. To shine ya ce in taskharu minna, ha idan kuna yin izgili gare mu, fa inna naskharu minkum, mu ma za mu izgili gare ku, kama taskharuna, kamar yadda kuke muna. Na'am.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Yace fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, man ya'tihi azabu yukhzihi, wanda azaba za ta zo mai wanda za ta kumetar da shi. Ai zaman jira, da sannu za ku sani wanda za a gani azaba za ta zuwa ta walakantar da shi. Wa yuhillu alaihi azabun muqim, da wanda kuma azaba madawwamiya za ta sauka gare shi. Ai shira a gari, mu ne ko ku, mu ne ko ku, wani na azaba za ta zauwa ta kumetar da shi, wani na kuma azaba madawwamiya za ta sauka a kansa. Yace za mu gani. Da haka Allah ya ce
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
To kun san duk al'amuran Allah akwai tsari cikinsa. Yanzu kun ga Annabi Nuhu yana ta sassaƙa jirgi. To sai Allah ya karantar da shi, idan an sassaƙa jirgin, in lokaci ya yi wanda za a cewa su shiga jirgin, in lokaci ya yi, to Allah zai bayyana musu ga alama, ga alama ta yi ta lokacin da za ku shiga jirgi. Duk wani mai imani tare da kai to ya shiga jirgin. Dan saboda tun gabanin ruwa su yi ambaliya, tun gabanin ruwa su yawaita, sai ya kasance déjà kuna cikin jirgin. Mun fahimta ko? To shine alama da Allah ya sanya musu. Allah ya ce hatta idza jaa amruna, haka suke suna zaman jiran zawwa azaba, suna zaman jiran lokacin da Allah zai ce su shiga jirgi, ga jirgin an kare shi. Allah ya ce hatta idza jaa amruna, sai lokacin da al'amarin mu zai zo na mu halakar da bayu. Allah ya ce wa farat tanuru, sai mu sanya ruwa su bubbugo a bisa ban ƙasa. Wasu ce farat tanur mana shine ruwa su bubbugo ƙasan murhu. Mun san murhu, misali ana inda ake dahuwa sai ga ruwa sun bubbugo, ruwa sun hito wannan wuri. To amma Abdullahi da Abbas ya ce an ce tanur shine wajhul ard, ma'ana hatta idza farat tanur, ma'ana sai lokacin da ruwa sun ka bayyana, sun ka fito daga bisa ban ƙasa. Kenan da an ga ruwa sun fara bugowa ƙasa, to shikenan lokaci yayi, shine tanur. Yalla mun fahimta, wajhul ard kenan ruwa, a ga ruwa sun bubbugo bisa abin nan ƙasa. Da an ga ruwa sun, ka san yanzu abin mamaki, yanzu ana tsaya sai ga ƙasa ta tsage, ruwa na bubbugowa ko ina, ga ruwa suna na bubbugowa, kamar irin abin yadda tsiro yake yi.
Alama tsiro ga ce ko ina sha ɗaya tsiro na fitowa misali. To haka ne alama halakar da su, ko ina za ku gani ruwa, ruwa na abin nan suna bubbugowa bisa ban ƙasa, suna bubbugowa, ba wai sai cikin murhu ba, ko ina wajen al'ard. Domin su ruwan tufana da Allah ya jarabi wannan ruwa da za mu gani, ba wani wuri bisa ban ƙasa cikin duniya face Allah ya ce ruwa sai to cikin wannan wurin. Domin cewa Allah ya wa fajjarna al-arda uyunan, mun tsatsage ƙasa uyunan, ko ina suna ya kasuwa, ko ina ruwa na hituwa, kamar ƙorama ce Allah sai ko ina ruwa na hituwa. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Bayan dama Allah ya ce mu yi umarni da sama ta zo da ruwa ma'un munhamir, to kuma wafajjana Allah abin da wafajjana arda uyuna, ga sama na basuwa, ga ƙasa ta basuwa, kamar yadda za mu gani dai gaba. To shine dai nan za mu gano ashe alama Allah ya sanya alama halakar da su shine da sun ga alamar ruwa sun fara bubbugowa. Kenan ba wai labari ne za a kawo musu ba a ce ai ga wani wuri can ruwa sun bubbugo. Nan da kake zamne, ai kana in ma zaune kake zaka jin ɗayi, ko ba haka ba? In tsaye kake dai zaka jin ɗayi. Kenan alama ga ruwa nan. To wannan wani siyal ne Allah ya musu, da sun ga haka, su ne kawai da wannan masaniya, da sun ga haka to su shiga cikin jirgin. To shine Allah ya ce wa farat tanur, ruwa sun ka fito daga ban ƙasa da abin nan bisa ban ƙasa. Allah ya ce kulna, to wannan lokaci sai mun ka ce ma annabi Nuhu, ihmil fiha, ka ɗoka a cikin wannan jirgin, min kullin zawjayn ithnaini, cikin kowane nau'i na halitta ka ɗauki mace da namiji. Kowane nau'in halitta malam, kowane nau'in halitta, kar ka ce halitta kaza, duka duka. Kuma horewa ce ta Allah, haka ya hore mu annabi Nuhu lokaci takaitacce, duk Allah tara mai suri guda. Kuma har ya horewa ce ta Allah, ga su cikin jirgin babu sowa, babu hayaniya. Ka sa akwai halittun da ba su haɗuwa ko Filistin ne. To su wannan duk suna cikin jirgi wuri guda, babu abin da za su yi. Ai kamar alkiyama ne, wa izal wuhushu hushirat, duk ƙwarin daji, duk halittu na dabbobi za a tara su wuri guda. Ga kura, ga akuya tana shi wa kuma dole ta barta. Ga ɗan adam, ga zaki ko ga damisa, ina za ta yi? Ita kanta aka ce mara nan ta iya abin ta iya yi. Alƙiyama ce ha, duk ga kowa ga kowa. To haka su ma yanzu cikin wannan jirgin haka Allah ya kaddara. Allah ya ce kullu mun ce ihmil fiha, nan ƙarƙashin wannan wasu Allah ya ta ganin irin masu ka kisoshin nan babu kan gado. Wai ga ana ka kisoshi, ai wannan lokaci ne an ta samu cikin halittu wasu ta ƙetare iyaka. Annabi Nuhu ya ce da wanda ya kusanci matar shi an ga samu sun ga ta ƙetare iyaka. Shi yasa kuke ganin shi kare wai da ya kusanci karya an kai mai addu'a, shi yasa duk in sun ka haɗu da juna sai an gane su, wai sun kakkahe. Ko a ce shi ko biri shi ma an kai mai addu'a, shi yasa duk ya kusanci matar shi, ya kusanci matar sai kun shina kuka shina ƙara. A ta kawo wasu dai labarai wanda ba su da kan gado. Wannan duka kaga kissa shi da wanda ba su da asali. Ya shi dai Allah ya ce shi sai ya cikin wannan jirgin kowane nau'i mace da namiji. Allah ya ce wa ahalaka, da kuma iyallanka. Nan da aka ce wa ahalaka da iyallanka, ma'ana dukkan wanda sun kai imani da kai. Allah ya ce illa man sabaka alaihi alqawlu, sai wanda kalma azaba ta riga ya gare su, mana wanda Allah ya kaddara ma za a azabtar da su. Kamar da annabi Nuhu yana ciki, sabaka alaihi alqawlu. Kamar mata annabi Nuhu tana ciki, sabaka alaihi alqawlu, kalma azaba ta tabbata gare ta, gabata akan ta na cewa za a azabtar da ita. Kenan in ban da su. Wa man amana, da dukkan wani wanda ya imani ban da su, suma za a tsiratar da su. Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ba su yi imani da annabi Nuhu ba tsawon shekarun ga da yayi yana da'awa yana wa'azi. Allah ya ce in banda kaɗan ne, kamar da bayani ya gabata. Wasu na kawo mutum 80, wasu kawo ƙasa ga haka, wasu ma su kawo mutum 20, wasu su kawo mutum 40, dai iri yadda maluma suke kawowa. Na'am.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها.
إن ربي لغفور رحيم.
To ga shi daman lokaci ya yi wanda Allah zai musu umarni na cewa su taka jirgin. To duk ga su gaban jirgin suna jiran umarni daga Allah. Shi Annabi Nuhu ba zai ce su taka ba sai Allah ya mai wahayi, ya mai umarni. Su ma ba za su taka ba sai Annabi Nuhu ya ce su taka. To shine Allah ya ce wa qala, sai Annabi Nuhu ya faɗa gare su tunda ya samu umarni daga Allah. Wa qala, sai ya ce musu irkabu fiha, ku taka ku hau wannan jirgi ku shiga. Wasu ce bismillah nan ma ma'ana bi bismillah, ku taka ku hau da suna Allah. To kuma har dai mu sani ita wannan bismillah Allah ya sanya ta ne, ita ce mai zuwa gudanar da jirgin idan aka faɗe ta, ita ce mai ƙara ma jirgin gudu, in ma kwana za a ita ce za a faɗa jirgin shi kwana, in ma tsayawa za shi ita ce za a faɗa jirgin shi tsaya. Kalma ta bismillah, kaga tuƙi mai sauƙi, yana zaune kawai bismillah kawai yake yi, bismillah kamar bitas ce za a sanya ma abin nan. Haka an so cewa bismillah jirgi ana nuna ya rage gudu, kuma haka zai yi, saboda shi ma ma'amuran ne, duk abin da Allah ya ce shi hakan na zai yi. Shi yasa Allah ya ce tajri bi ayunina, shi kai ne jirgi yana gudu na Allah ce da kulawan mu muke gudanar da shi, muke rage mai gudu, muke tsayar da shi, duka wannan umarni ne daga Allah. To shi da Allah ce bismillah majariha, kaga bismillah majariha, da suna Allah shi wannan jirgi yake tahiya. Wa mursaha, haka da sunan Allah yake tsayawa shi jirgin. To an kawo tahiya da tsayawa saboda su ne an ka sani, su ne mafi abin nan mafi ɗaukaka cikin dai tahiya, a ce an tahiya an tsaya, ko ba haka ba? To amma ya ko abubuwan da ake haɗuwa da shi cikin tahiya, ko a ƙara ko a rage ko a shafana, ko ba haka ba, ko a kauce ma wani abu, to duka wannan suna ƙasan tahiya da tsayawa. Ba sai an kawo su ba, mun yalla mun fahimta, ba sai an kawo su, an kawo abubuwan da sun kai muhimmanci ne. Tahiya, tsayawa, wani sun tahi har sun tahi, wani suna nan har sun zo sun tsaya, ba shi kenan ba. Ba dole ya an ba da labarin me ya ta faruwa bisa hayya ba, ai an sa akwai abubuwan da za su faruwa bisa hayya. To amma ba wai shi za ba shi muhimmanci ba bisa da a ce wani sun tahi ko wani sun tsaya, ma'ana sun kai inda za su. To shi sa an ka kawo wannan kalmomi guda biyu, majariha, mursaha, tahiya da tsayawa. To amma ba su kaɗai ba, ka sani duk abin da jirgin ake da buƙata da shi bismillah ce ake yi. Kamar da ni muku bayani, yana tahiyar nan in ƙara gudu za a yi, bismillah ce za a yi. In ana nuhi ya rage gudu, bismillah ce za a yi. In ana nuhi a karya kwana, bismillah ce za a yi. In ana nuhi a tsarai, duka dai bismillah ce. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, la ghafurur rahim, mai gafara ne kuma mai jin kai. Na'am.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
To abin shawa, Allah ya ce wa hiya tajri bihim, wannan jirgin gashi yana ta gudana da su suna ciki, adadi wanda sun kai imani, kamar da nace muku maluma sun ta bayanai, amma mu ɗauki zance Abdullahi da Abbas, shi ya ce mutum 80 ne tsakanin maza da mata, tsakanin maza da mata. Kuma za mu gan su waɗanga mutum 80 wanda Abdullahi da Abbas ya ce, ko mutum 70 yanda wasu suke cewa, ko mutum 20 yanda wasu suke cewa, ko mutum 40 yanda wasu maluma suke cewa, su ne dai mu sani su ne wanda Allah ya sanya su kasance zuriya mai wanzuwa har alƙiyama. Waje Allah zuriyatahu humul baqin, ita ce zuriya wadda Allah ce zuriyata man hamalna ma'a Nuhin, ita ce zuriya wadda mun ɗauka tare da Annabi Nuhu. Kenan duka rayuwar da ake yi su ne dai, ta yanda kuma da za ganin kowace irin dabba su ne dai, wannan ce ne wanda an ka ɗauko asalin an ɗauko mace da namiji, su ne dai kawai zuriya su ita ma ga ta nan bisa ban ƙasa. Allah yana son ya tabbatar da halitta ne bisa ban ƙasa, sai a halakar da wanda suke lalaku wancan lokaci. To shine Allah ya ce wa hiya tajri bihim, wannan jirgin yana ta gudu da su fi maujin, cikin taguwan nan ruwa. Abin mamaki, duk ƙwarewar duroba lokacin da ruwa suke ambaliya dole ya tsayar da tahiya, dole ya tsayar da tahiya. Yalla mun fahimta, Saboda idan an ka ci gaba da tafiya kuma za a samu matsala. Saboda musamman taguwar ruwa, yadda mun gani cikin Suratu Yunus da Allah ya karantar da mu. Kun ga taguwar ruwa in ta zo take hizga jirgi, ta ja shi nan, ta kada shi nan, ta buga shi nan, ta ja shi nan. Shi yasa dole sai a samu dakantawa, saboda da an ga fara ganin taguwar nan ruwa musiba ce. To Allah ya ce wannan jirgin, amma shi da zan mu'jiza ce, yana Allah ya haka ne domin ya kasance aya ga al'umma. To wannan jirgi yana gudu, Allah ce fi maujin, cikin taguwar nan ruwa. Mun san taguwar ruwa, sai taguwa ta yi sama, sai Allah ce tsananin nisan da take yi, sai Allah ce kal jibali, yadda ka san maye mayan duwar wasu. Kun sai Allah zai misalin girma da tsawo, sai shi misali da dutse. Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tulan. Sai Allah ce duk girman ka dai, duk jiji da kanka, kana daga gaba, kana ta sahaba, ba kai da dutse ba. Kenan dutse ya yi girma, ko ba haka ba? To sai Allah siffan kuma haka, in Allah zai misalin alama, in kun ka tona gari za ku ganin alama, da kun ga alama kaza kun san da gari ne, ko ga alamomi nan Allah sai ya bisa cikin duniya, sai Allah yana ka hada duwar wasu, saboda dutse alama ce. Mun fahimta ko? Eh, shi yasa ai kuke ganin wasu ƙasashe ake misali da dutse, ko kamar garin Arawa a ce Dogon Dutse, ko nan ma a ce ba akwai duwar wasu wanda ake misali da su. Ashe dutse shi na da mahimmanci ga al'umma, dan ana misali da shi. Kuma in ma tsawo ne, yanzu in kuna yawo jahohin ga wani yanki, in kun ga zai malam, dole sai kun tsaya ma ku kalli ikon Allah. Wani dutse malam in ka kalle shi, kai, ka san da dole ka rizina ma Allah wallahi. To kuma su ne in ma Allah zai misalin abin nan jiragen ruwa girman su, sai Allah ce wala hul jawaru fil bahri kal a'lam. Ka gani, na Allah ne maye mayen jiragen da ke cikin ruwa, sai Allah ce kal a'lam, yanda ka san maye mayen duwar wasu. Ashe kaga dutse ashe girman shi ya cancanta a yi misali da shi. To shine Allah ya ce wannan tagoyin na ruwa, Allah ce kal jibali, yanda ka san maye mayen duwar wasu. Kadiba kuma jirgin wana gudu malam, ga tagoyin na ruwa yanda ka san duwar wasu, amma kuma jirgi yana gudu. Ai shine Allah ce inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya. Allah ce musu Allah lokacin da mun ka ɗauka ruwa sun kai sama, Allah ce hamalnakum fil jariya, wannan kuma lokaci mun ka ɗauke ku cikin jirgi mai gudu. Allah ce linaj'alaha lakum tazkira, domin mu sanya wannan gudanar da ku da mun kai cikin wannan halin domin ya kasance tazkira, tunatarwa. Wa ta'iha uzunu wa'iya, kuma kunne mai kiyayewa ta kiyaye, ka san da lalle Allah akan koyi mai iko ne. Ga tagoyin na ruwa amma kuma ga jirgi yana gudu. To shine Allah ya ce to ana cikin wannan halin, ga jirgi yana gudu malam, kuma ga taguwan da ruwa suna ambaliya. Allah ya ce wa nada Nuhu ibnahu, sai annabi Nuhu ya kirayi ɗansa, ya cinki ɗanai, gashi can, gashi can, sai daga sauti yana kira nai, ya ce ya bunayyar kan ma'ana, wa kana fi ma'azilin, ya kasance yana can wani ɓangare, ya ɓangare ya ƙaurace, yana can yana ga ya samu wani wurin da ya lawa ya hwake, yana ganin zai samun tsira, don ambaliyar ruwa ne ba za su kai wannan wuri ba. Shine wa kana fi ma'azili, ya kasance yana wani wuri ɓangare ya ƙaurace. Sai baban nashi ya ce mai, annabi Nuhu ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, irkan ma'ana, zo ka hau jirgin tare da mu, zo ka hau jirgin tare da mu. Shauƙi na ɗa da uba, kai wallahi ɗiya su mu ji tsoron Allah, wallahi mu san girman iyaye. Wallahi yanda uba yake tausayin ɗansa, inda ɗiyan suna tausayin uwayensu haka nan ko, wallahi duk ɗiya sun zai aljanna da yawansu. Amma sai da yawansu ba su tausayin uwayensu. Wallahi uba kai ne ke tausayin ɗanka, amma ɗanka babu ruwani da kai. Ganin shi kai ma ka tare mai ma wallahi, ka tare mai wuri ma wallahi. Tsohon ga mu a da Allah a kwankwashe mana shi da Allah, a dakwashe mana shi da Allah shi bar muna, saboda maci gare wallahi. Ni ko kaga bas ban son maci wallahi. Shi ko tsohon nan shi babu ruwa ne wallahi. Wai shi son kaga yanzu irin wannan son da yake wa ka mutu ma, shi har ya ga ka tare mai, ka tare mai sakewa cikin rayuwa. Bai tunanin duk abin da ake hana shi a kai ko abin da ake saya shi, abin da zai zama gyara ne gare shi, abin da zai gina rayuwar shi ne, abin da zai taimaka mishi ne. Bai tunanin wannan.
Sai ga ko kamar uba ne bai so ne, ko kamar uwaye ba su son su. Uba wallahi duk yana ɗan lalace yana son shi, yana son shi. Amma ɗiyan na sun ga zan Allah shirya san mana su, kuma Allah shirye mu ma. Wallahi kadiba Annabi Nuhu, ɗan shi fa ga taguwar tana ambaliya, ya san da duk wanda a ƙasa zai halaka, amma da haka ne yana kiran shi, ya bunayya irkab ma'ana, ɗana taho, taho ka taka tare da mu. La ilaha illallah. Ya ce wala takun ma'al kafirin, kar ka kasance tare da kahirai, ka zo mu tai, ka zo mu shiga. Sai ya ce mi? Sa'awi.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Gaskiya ne.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Wallahi Annabi Nuhu alaihi salam yana kiran ɗansa, yana tausaya mai, yana cewa ya zo. Ƙala, ga amsa da ɗaya ba uba. Ƙala, sai ya ce ma Annabi Nuhu, sa'awi ila jabalin, wai zan karkata in taka duci ga hican, wai zai karkata shi taka zuwa ga duci, wai ya taka duci sama, wai zai hau duci ya ɓuya, zai hau duci kenan ruwan dai ba za su kai saman duci ba. Kamar a ce ma wani ambaliyar ruwa haka gina za hayewa. Yana ganin gina za ta su ko yanda Allah ya kaddara ruwan tufanu an kace yanda Allah ya kaddare su, duk tsawon abu suna tsallake shi da kamu huɗu, kamu haka ɗaya har huɗu, duk tsawon abu. To duk an ce duk tsawon abu, ina da ƙaramin dutse ko kuma ina da ƙaramin gida? To kenan dutsen da ma ƙarshen ta yake cewa ya hau bai kai da wasu duwar wasu girma ba, kuma duk girman dutse ruwan tufa da sai sun tsallake shi da kamu huɗu. Tunda dibo sama na ba da ruwa ne, ƙasa na basuwa. Ai da al'ada ba ruwa sama ya kawai ke ba da ruwa ba. To wannan ruwa da ya zan na azaba ne, har ƙasa ma take hirkar da ruwa, har ƙasa take hirkar da ruwa. Yanzu kamar misali, kai irin misali irin famfunan ga wanda ake yi a buɗe bumba tana ba da ruwa, kaga ruwa suna hitowa da ƙasa masu ƙarfi. To dubara kace kai da Adam, to ina da Allah shi umarni da ruwa su hito da ƙasa ko ina kuma, ko ina, ko ina. Wa fajjarna al-arda uyuna, inji Allah. Ko ina Allah ce ruwa mun ka tsage ƙasa tana hirkar da ruwa. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, sai ruwa sun ka haɗu da na sama da wannan na ƙasa akan daidai yadda Allah ya musu umarni na cewa su haɗu, sama na basuwa, ƙasa na basuwa. To amma wannan lokaci ya ce sa'awi ila jabali, zan ta in taka zuwa ga duci, ya'simuni min alma'i, wai zai kare ni daga ruwa. Kai, uba ne ya ce ba ka sani ba ne. Qala, ya ce mai la asima al-yawma min amrillahi. Ai yau ka sani ya kai ɗana, yau dai ba wani abin da zai kare mutum min amrillah, daga al'amuran Allah. Wannan ruwa da ka gani, ba wani abu wanda zai kare mutum daga azaba Allah ta wannan ruwa. Duk inda ka ce wai ka zo ka laɓe, wannan abu bai kare ka. Ba irin ruwan al'ada ba ne da an ka saba. In an ka yanzu an ka fara ganin ruwa sun fara tuwa, ba gudu ake a taɓa ɓoyewa ba. Kenan ana bai dan mafaka ko ana bai a ɓoye. To su wannan ruwa ba irin su ba ne. Dan saboda suna aka a harkar da al'umma gaba ɗai, har gidajensu ba za a bari ba. Har gidajensu ba za a bari, a radaddige su kamar ba a taɓa yin su ba. To ina za ka zuwa ka laɓe? Wanda Allah ya kare kawai su ne wanda a cikin jirgin nan, su ne kawai. Komi Allah zai rogaje, duk wani gini, duk ƙarfi ne, ruwan za su halakar da shi, su ƙare da shi, in ban da jirgin nan. Sai duwar rotsun da aka kai da ƙasa. Amma duk abin da a saman dutse ko duk abin da a ƙasan gida, ruwan sun to biya za su da su. Kenan ko kana saman dutse kawai ruwa ya ba za su yi. Ƙarshen ta su buga ka da wani dutse ma ka wargashe ma a ƙare da kai. Ko ba haka ba? Tunda ruwan azaba ne. To shine uban ya ce mai la asima al-yawma min amrillah, ka sani babu kariya a yau dangane da al'amarin Allah. Ka sani, kai ta kanka, ka to shiga jirgi. Kai, suna cikin tattaunawan nan ha, Allah ya ce wa hala bainahum al-mawj ko?
Na'am.
Ko illa man rahimna.
Illa man rahim.
Eh, illa man rahim, sai wanda Allah ya ma rahama. Kenan la asima al-yawma min amrillah illa man rahim. Yau babu kariya daga azaba Allah a cikin wannan ini sai wanda Allah ya ma rahama. Ba wani wanda za a cewa Za a iya kare shi da wannan azaba ta Allah sai wanda Allah ya ma rahama. To kuma sai yana karantar da shi duk wanda Allah ya ma rahama shi a cikin jirgin nan, duk wanda Allah ya yi ma rahama shi a cikin jirgi, amma duk wanda gani waje to babu kariya gare shi daga azaba Allah. Allah ce suna cikin tattauna wannan, wahala bainahum al-mawju, sai taguwa ta ruwa ta zakta sha muka ce su. Annabi Nuhu yana gani suna cikin tattauna wannan, sai Allah turo ta irin taguwar ruwa kawai ta raba shi da ɗan shi. Haka an kai ko an ƙare da shi. Allah ce fakana minal mughraqina, sai kasance cikin wanda za a halakar da su, wanda za a nutsar da su cikin ruwa ya mutu. To kamar za mu kalli annabi Nuhu, ga ruwan suna ambaliya, har ruwan suna ambaliya. Ashe ruwan Allah ya sanya musu lokaci ne, lokacin tsaya wasu, lokacin halakar da mutane. Da an halakar da su babu ɗore kowa, to shi kenan sai Allah ya tsayar da su. Shi yasa ma sai Allah ya ce:
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
To ana cikin wannan halin, ga sama tana ambaliya, ga ƙasa ita ma tana ambaliya, ko ina ruwa suna hitowa. Allah ya ce wakila, sai mun ka faɗa mun ce ya ardu, ya ke ƙasa, abin nan ko haka ne? Wakila, Allah ya ce sai mun ka faɗa mun ce ya ardu, ya ke ƙasa, ubul'i ma ake, Allah ya ce riƙe ruwanki, tsayar da su. Wa ya sama, haka ya ke sama, aqli, ke ma ki riƙe. Allah ce wa ghidal ma, sai an tsayar da ruwa, an ka tsayar da ruwa tab, shikenan. Kamar Allah ne ya riƙe ruwan sama, sai ga ruwa suna sun to kucacacacca suna basuwa ko ba gaba, sai ga wani wuri tab an riƙe su. Ta mamaki, al'amarin Allah ne. Ga ruwa suna muku kashi, suna muku kashi, sai ga kuma tab an riƙe. Kuna cikin mamaki kuma sai ku san to satatata an ce kuma su komo. To haka ne Allah ce sama ya ke ƙasa riƙe, tsoce ruwanki, ya ke sama ke ma riƙe naki. Wa ghidal ma, shikenan an jaye ruwa kamar da ɗaya malam, shikenan sun tsaya. Allah ce shi ko jirgin wastawat alal judi, sai jirgi ya zo waje wani katon dutse, yana zawa wajen wani katon dutse, ana faɗin bismillahi, sai ya tsaya daidai wurin nan, sai ya tsaya. To amma har yau fa malam shauƙi na ɗa da uba har za mu gani. Allah ce wakila bu'dan lil qawmi zalimin, ni sarahama Allah ya nisanta ga wanda suke azzalimai, an halakar da su, an kare da su. To annabi Nuhu har yana da shauƙin dan shi ashe, shi yasa ma sai ya ce:
ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Allahu akbar. Ga jirgi ya tsaya, duk wasu kahirai mazansu da matansu Allah halakar da su. Yanzu duniyan nan babu kowa, duk wani dai ɗan adam babu su, duk wanda akwai suna cikin jirgin nan, suna cikin jirgi. To ga annabi Nuhu alaihi salam kake a fara sabkowa sai daga hannu yana roƙon Allah. Shine Allah ya ce wa nada Nuhu rabbahu, sai annabi Nuhu ya daga hannu ya kirayi ubangijinsa, ya roƙi ubangijinsa. Faqala, ya ce rabbi, ya Ubangiji, inna bani min ahli, ɗana yana cikin iyalina, ɗana yana cikin iyalina, wa inna wa'adaka alhaqqun, kuma alƙawalinka Allah gaske ne, kai mai alƙawalin na cewa zaka tsiratar da ni da iyalina, ɗana yana cikin iyalina. Allahu akbar. Amma ya ce Allah wa anta ahkamul hakimin, kai ne mafi hukunci masu hukunci, duk abin da ka hukumta daidai ne. Kun gane? Kun gane irin wannan roƙo? Ya tura kokon bara kuma, amma sai ce Allah kuma duk abin da ka yi kenan. Kamar ya san in kun fahimci wannan addu'a ta annabi Nuhu, kamar ya san dan shi yana da laihi kuma yana so ne, kuma haka ba yana shauki ne. To amma kuma shi na da alƙawarin da Allah kai mai, Allah kai mai alƙawarin zaka tsiratar da abin nan ɗiya iyali na. To kuma ya mance da Allah ya ce wala tukhatibni fil ladzina zalamu, ko ba gaba duk wanda yake azzalimi kar ka mi hira shi.
To ɗanka kuma yana ciki. Allahu akbar. To shi na sai Allah ya ce mai:
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Allahu akbar.
إنه عمل غير صالح. فلا تسألني ما ليس لك به علم. إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Allahu akbar.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
To annabi Nuhu alaihi salam ƙara addu'a take da wuya, yana miƙar da ƙoƙon bara ga ubangijinsa, yana neman magiya na ɗana a ina ma a samu dai al'amuran Allah dai a gyara, a dangana shi dai a bar mai abi ne, ko ba haka ba? Irin shauƙi na ɗa da uba. Ƙala, sai Allah ya ce: ya Nuhu, ya kai Nuhu. Allah ya ce: innahu laysa min ahlika. Na yi ma alƙawari zan halakar, zan tsiratar da iyalinka, amma shi babu shi daga cikin iyalinka. Ɗan shi ne fa, amma sai Allah ce innahu laysa min ahlika, babu shi daga cikin iyalanka. Saboda mi? Allah ce innahu amalun ghairu salihun, shi aiki ne ba aikin kware ba ne. Su ku wanda a ɗiyanka, wanda a iyalanka, wanda sun ka bi ka, wanda sun ka aiki irin naka. To ku ba Allah ya kore ɗan annabi Nuhu na cewa ba ɗan shi ba ne, saboda bai bi hanyar uba ba. To shine malama suke kawo hujja na cewa ashe ukhuwatul islamiyya aqwa min ukhuwatul nasabi. Ƴan uwantaka na musulunci ashe yahi ƙarhi, yahi ƙarhi fiye da ƴan uwantaka na jini, fiye da ƴan uwantaka na jini na nasaba. A ce ai wani dangi ɗan kaka guda muke, ko wani ai wa nana, ko ƙani nana, ko wani babana ne. Wallahi ƴan uwantaka na musulunci yahi ƙarhi. Dan gashi annabi Nuhu wannan nashi ne na nasaba, ko ba haka ba? Dan shi ne, amma Allah ya kore ya ce ba dan uwanka, ba ɗanka ba ne, saboda ba aikin kware ba ne yake, ba musulmi ba ne. Inda musulmi ne to yanzu ɗanka ne, saboda ga ukhuwa ta islamiyya. To amma da an ɗebe ukhuwa ta islamiyya, to kuma an shiga daji. Shi yasa malama sun ce kuma har yau mu sani ita ukhuwa ta islamiyya ɗorewa take yi, ba ta yankewa. Amma ta ko ukhuwa ta nasaba yankewa take yi. Mun gane yankewa? Yanzu misali nan kana ɗan Tawa, kana tare da danginka, shi yasa kake wasu abubuwa a ce bar shi, tare da dangin shi ne yake. Eh, ko ba haka ba? In ma alfahari ne mutum na cewa mu wallahi mu zo kake wallahi bai gura mana kaza, mu wannan gari namu ne, mu wallahi babu kazan da iya mana kaza. To in ka koma inda ba can ba fa, dama wanda kake bugun gaba babu su, ko ba haka ba? To zai ina suke? Kaga ta yanke alfaharinka wanda kake bugun gaba da su, to ka baro su, babu su. Kenan ita abin nan dangantaka ta jini ta nasaba yankewa take yi. Kana alfahari, kana bugun gaba da su ne inda kake tare da su, amma da kata inda babu su kuma shikenan sai ka komo zero, sai a ya tausayi kawai. Ko ba ka ba? Ka taba mutane tausayi ko ka taba kanka tausayi, ka san da taka ta kare. To amma ƴan uwantaka na musulunci, duk inda musulmi yake, inda ya tarar da musulmi gida ne ya zo. Duk inda musulmi yake, inda ya zo tarar da musulmi ƴan uwa ne, sai ya sa ashe gida ne yake. Yalla mun fahimta. Shi yasa kuke ganin sai Allah ya haɗa ka tare da waɗanda ba ka taɓa sanin su ba ga duniya, wasu ma ba yaran ku guda ba, amma saboda musulmi ne ƴan uwanka, in kun ka haɗu kaki wani ɗan lokaci, in rabuwa ta zo na wane zai taya ta, wane zai taya ta, har kuka ma za ku yi saboda shauƙi, yanzu kuma za ku rabuwa. Yalla mun fahimta. Saboda abin da ya haɗa ku musulunci ne, ƴan uwantaka ne na musulunci, yanzu kuma gashi za ku rabuwa, sai ga ana shauƙin juna. Kuma shi musulmi ɗin da zo kaga ya zo gida, duk inda zo gida ne, ba a yankewa. Yadda ka haɗu da waɗanga, to haka kuma za ka haɗu da wasu kuma a ci gaba da rayuwar addini. To shi yasa ashe dangantaka ta musulunci, ƴan uwantaka na musulunci yake da ƙarfi, amma nasaba in dai babu musulunci kaga bai da ƙarfi. To shine Allah ya ce innahu amalun ghairu salih. Dan haka Allah ya ce fala tasalni, kaka tambaye ni, ma laysa laka bihi ilmi, abin da baka da ilimi akai. Ma'ana kar ka roƙe ni abin da baka da ilimi akai.
Allah ya ce inni a'izuka, ina kiyaye ka, an takuna min aljahilin, kar kasance cikin jahilai. Nan maluma sun ce ba wai an siffanta shi ba ne da jahilai hakikanin jahilci Allah ya siffanta shi. Wannan kamar tausaya mai ne da karrama shi Allah yake in wani kar kai kaza, kamar irin ko ai Hausance ana irin wannan, ko kuma al'adance nake so in ce, a'a wani kai da kan kar ka zan kamar cikin su wani, ai ka san bai zama cikin su, amma dai kana mi kana dan rarrashi ne, kana dan kiyaye mai, wani kar ka zan cikin kaza, matsayinka na kaza, kar ka zance kamar suwa ne, kar ka zance kamar irin suwa ne. Ai mun san irin wannan da al'ada ko. To shine Allah yake mai, ba wai Allah yana siffanta shi ba da jahilci irin jahilci na aibi. Allah sa mu gane. To annabi Nuhu kila qala afwan, sai annabi Nuhu ya ce rabbi ya Ubangiji, inni a'udhu bika, ina neman tsarinka, an as'alaka ma laysa li bihi ilmu, ina neman tsarinka na in tambaye ka ko in roƙe ka abin da ban da ilimi akai. Ina roƙonka Allah kar in sake ma, kar in sake irin haka. Allah ka tsare ni na in ƙara ma tambaye ka abin da ban da ilimi akai. Kaga mutanen kirki haka ne manzanni suke, da inda sun kai abin da suke ganin kuskure ne, da an faɗa musu kai tsaye suke komowa ga Allah su roƙi gafar Ubangiji kai tsaye ne. Kamar da mun ga Annabi Musa daga rabon faɗa sai sanadiyar abin da mutuwa wani, kai tsaye ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, Allah ce faghfara lahu. Haka ne manzanni suke. Ga annabi Adam mun gani ya ce itaciya kai tsaye da Allah ya karantar da shi, alam an hakuma an tilkuma shajara wa qul lakum inna shaytan lakum adu, ka qala kai tsaye sun ce qala rabbana zalamna anfusana, ko ba haka ba, wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To haka ne ake so, da yanda ka gano abin da ka aikata ba daidai ba ne, kar ta dubaru dubaru, kana ta mutane a wani ku dai kuna ganin kaza wacce muka ce wallahi wani haka ne, wallahi na yi kuskure kan Allah da ya shahimi, wallahi ya shahimi. Amma mutum ya gano abin da aikata kuskure na, wai ga sha ta dubaru cikin mutane, a ku a ga wannan kuskure ne. In kai kowa mai laihi ne, abin ga an halkar da kai wani abin ga bai dace ba kaza ne, wallahi haka ne wani ai ƙarkunka an karar da ni, Allah saka da alkhairi, sai ka roƙi gafara Ubangiji. Amma ka ta dubaru dubaru kuma abin da an sallahi ne, kaga wannan halaka ce. To shi ne ya ce rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun, ya ce wa illa taghfir, ya Ubangiji har idan ba gafarta mini ba, wa tarhamni, har idan ba ka ji kaina ba, akun min al khasirin, zan kasance cikin hasararru. To yanzu sai Allah ba su dama na su hito cikin jirgin. Allah ya ce mai
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
To ga abin da annabi Nuhu ya faɗa, ga abin da Allah ya faɗa gare shi. Kun san wanda ya san haƙiƙanin Allah ya yi kowa jin tsoron Allah. Shi yasa Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi, ya ce al ulama'u. Cikin bayon Allah wanda sun kai kowa jin tsoron Allah su ne maluma, sun yi kowa sanin halin Allah. To ga annabi Nuhu alaihi salam ya roƙi Allah, amma har yanzu annabi Nuhu yana tsoron ubangijinsa. Sabkuwan ma cikin jirgin sai ta yi wuya, sai da Allah ya ce to ihbit, ku sabka, saboda girman Ubangiji, saboda shauƙin Ubangiji. Amma yanzu kai kake laihi ana ce ma wani kaza kai Allah kana izgili. To shi mai imani wanda ya san hakikanin Allah, ya san ya shiga gonar Allah, da an ce mai abin ga wallahi kai tsaye tsoron Allah yake so mishi, kuma ya san wanda ya ma, ya san wanda ya ma ba dan uwan shi ba ne, Allah ne. Allah ba kamar dan uwanka ba ne, balle ka ce kai kaga damar tuba ko ku ba yanzu ba sai na Allah ba ya mai haka. Ka san Allah ne kai ma, kai tsaye ka tuba, kuma ka shiga ka cika abin nan zuciyarka, ka cika ta da jin tsoron shi, na cewa kar a zo ya kama ni, na nemi gafara amma kar a zo Allah ya kama ni. Ka dan sa wannan cikin zuciyarka. Yalla mun fahimta.
Na'am.
Amma ga mutu ya shattake kai bai komi kaza. Ga annabi Nuhu ya roki gafara Allah, Allah ya gafarta mai, amma fitowa ma cikin jirgin sai da Allah ya mai umarni, saboda jin tsoron Allah da kuma ƙwarshenin Ubangiji da yake yi. To shi ne Allah ya ce kila sai mun ka faɗa gare shi, mun ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, ihbit, ka sabko, bismillah, ma'ana da sunan Allah kenan, bisalamin minna, da aminci da gare mu, ma'ana sabko kana amintacce, kana mai samu aminci da gare mu. Allah ya ce wa barakatin, da kuma albarka, albarkatu ba albarka ma guda ba, albarku Alaika, akanka, wa ala umamin mimman ma'aka, dukkan al'ummar da ke tare da kai, su ma wannan abin nan, wannan albarka Allah ta shahe su saboda sun bi Allah. Allah ya ce wa umamun, da kuma al'ummar da su kam sanumatti'uhum, za a da su daɗi ne cikin rayuwar duniya, thumma yamassahum minna azabun alim, sannan azaba mai raɗaɗi za ta shahe su. Ma'ana kenan cikin wannan da kake tare da su za a samu zuriya zuriya su, za a samu a ta'ayyafa har wasu ga su dai bakin duniyar na gaba gare su, biya Allah ba su biya Allah. Za ka samu wanda cikinsu za a samu kenan, ma'ana za a ‘yan huta ne, kamar abin da Allah ke karanta da shi kenan. Kenan wa min zuriyatihi muhsinun wa zalimun nafsihi mubin, kamar misali abin da Allah ke nufi kenan. Kenan cikin su waɗanda da ake nan raye akwai wanda zuriyar su mutanen kirki ne, za su zama mutanen kirki, amma akwai za a samu wanda za su zalunta kawunan su, ba za su bi Allah ba. Yau da gobe an ta'ayyafa, an ta'ayyafa, za a samu lalaku, domin Allah ya ce yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita. Musulmi na iya shahi kahiri ta yanda kahiri shahi musulmi, ana samu haka. Kenan cikin su ana iya samu wanda za a je da su daɗi, saboda ɗaya adam ne, abin da Allah ya kaddara mutum zai same shi, amma fa ƙarshen ta yan huta ne. Abinda Allah yake nufi kenan. To ayar ƙarshe sai Allah ya ce:
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك، ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا.
Don haka
فاصبر إن العاقبة للمتقين.
To wata magana mai daɗi wadda Imam Al-Qurtubi ya ka cikin wannan tafsirin nasa, da Allah ya ce ma Annabi Nuhu qila habit abin nan bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka. Ma'ana da Allah ya ce ka sabka da samun aminci daga gare mu da kuma samun albarka. To Imam abin da Imam Al-Qurtubi ya ce wannan ba ya takaitu ba kawai da mutanen da aka tare da Annabi Nuhu wannan lokaci. Duk wani mummuni mai imani yana cikin wannan albarka Ubangiji, yana cikin samun amincin Ubangiji, sai duniyar nan ta nade. Yalla mun fahimta. Kenan in ka zama mutum na kirki kana cikin wannan addu'a, kana cikin wannan alƙawarin da Allah yi. To ƙarshe Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tilka min anba'il ghaibi. Kaga duk wannan daga cikin labaran gaibi ne, nuhiha ilayka, wanda muke wahayin su gare ka. Lokacin da abu ya faru Allah ya ce ma kunta ta'lamuha, ba ka san wannan abu ba da ya faru, ma'ana ba tare da kai ba ne, anta kai annabi ba ka san wannan ba, wala qaumuka, haka ma mutanenka ba su san wannan labari ba, min qabli haza, gabanin wannan labari da anka baka, ba wanda sun ka sani. Yanzu duniyar da ake kai ne kawai an ka labarta ba wani wanda ya sa abin da ya faru, sai kai da zaka labarta musu. A wannan daraja ce shi yasa Allah saukar da wannan surori domin zan tasliyatul lahu, a ƙarar rashin zuciya ta yi. Kenan ka karantar da al'umma su ma su ɗauki izina na zaman duniya, irin jarabobin da a ciki na zaman duniya, wahalhalun da a ciki. Wannan labari da an ka baka labarin gaibi ne, ba wanda sai kai. Mutanen kamar da kake da su ba san shi ba, kenan sai in ka labarta musu. To shine Allah ke karantar da shi ma kunta ta'lamu, kai ba ka san wannan labari ba, anta kai annabi, wala qaumuka, haka ma mutanenka ba su da labari wannan abin da ya faru, min qabli haza, tun gabanin wannan labari a labarta shi gare ka. Da haka Allah ce fasbir, kai hankuri, duk abin da kake haɗuwa da shi na jarabobin rayuwa, Allah ce ai hankuri, innal aqibata lil muttaqina, ƙarshen ƙwarai da yana ga masu jin tsoron Allah. Duk masu jin tsoron Allah suke ƙarshen ƙwarai. Allah ka ba mu ƙarshe na ƙwarai. Insha Allah gobe sai mu ci gaba, mu dora aya ta abin nan ta gaba, wata sabuwar kissa ce ko abin da muka karanta dai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Kenan sai mu tashi kissa ta manzo na biyu bayan Annabi Hud, abin nan annabi abin nan Nuhu, shine Annabi Hud alaihi salam. Shi ko Allah zai turo shi zuwa ga Adawa, wanda wannan sura ma kaga sunanta suratu Hudu. Maluma sun ce an suna mata suratu Hudu ne saboda gwagwarmayar da ya da su. Kariba su ne wanda sun kai kowa ƙarfi duniya, babu halitta da an taɓa irin tasu. Su ne Allah ya ce Allah ta lam yakhluqa min sulha fil biladi, ba taɓa halitta irin su ba. To kuma an tura Annabi Nuhu wajen su, ka san ku akwai gwagwarmaya wanda suke izgili da ƙarhi, masu izgili da ƙarhi ne an ka tura shi. Kenan ku ka san lalle akwai gwagwarmaya. To shi yasa kaga Allah suna wannan an ka ambaci wannan sura da suratu abin nan Hudu. Insha Allah gobe za mu ga irin gwagwarmayar da Annabi Hudu alaihi salam yayi.
Duka wannan Allah saukar da wannan ne domin ya rarrashi zuciyoyin annabi, kuma domin duk wani musulmi mai imani ya ƙara mayar da hankali da addinin shi, ya ƙara ɗaura niyya da ɗamara na cewa ita rayuwar duniya akwai jarabawa cikinta. Duk yanda ake kaga ai ma ba daidai ba, to wanda sun ka gabace ka musulmin kirki ai musu irin haka. Kuma duk yanda kaga wani ya maka, to akwai wanda sun ka gabace shi lalako iri ne su yi ma wanda sun ka yi ka daraja, eh, kuma ba su samu ƙarshen ƙwarai ba. Amma su da an ka yi ma mutanen kirki da ake walakantar da su ana yi musu ta'annuti, Allah ko ya ɗauka su cikin tahiyar duniya. Da haka duk wanda ya hankuri shi ma sai ya samu wannan. Allah ka ba mu cin nasara duniyar mu da lahirar mu. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da ti halin kakanika, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Allah ka kare mu da kariyarka ya Allah. Wannan ƙasar tamu Allah ka amintar da ita ya Allah. Duk masu nufata wannan ƙasar da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka kare mu da kariyarka ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.